Bismillahirrahmanirrahim. Kufan wuta. Babi na 9. Shikenan, ba ni lambar wayar to. Idan kin kira amma ki ce ni kike nema, dan ya al'amin ko inda cikin su wani zai ɗaga. Saboda namba ɗinsu ne. Dariya Munira ta saki. Allah ya sawwaƙe, yanzu inda saurayi kika yi haka za ki gaya masa kenan? Ke kika sani, ni ba ni da wani saurayi ma. Da wani mamakin take duban Iman ɗin. Sai dai ta share ta soma karanto mata namba, tana lodawa a wayar tare da saving. Suka yi sallama tana jajanta mata Allah ya sa ta samu mota da wuri. Saboda Sadam ya gaya mata ana wuyar abin hawa yau ɗin, sakamakon tsadar da man fetur ya yi. Da yawa wasu masu ababen hawan sun haƙura sun ajiye abin hawan nasu a gida. Ta samu tulin ɗalibai ko masu jiran abin hawa, hakanan ta bi sahunsu ita ma, tana fatar su samu da wuri ko da ranar da ake dasawa. Kusan duk motar da za ta zo ta wuce a cike take, wata kuma kafin ta ƙarasa inda ta tsaya wasu sun shige sun cika ta. Tana nan a tsaye tsayin wasu mintuna ta hangi kamar gilmawar motar su Munira, sai kuma ta ga ta tsaya ta ja da baya ta dawo dab da ita. Why not ki ƙyale ta, ba a dole wajen taimako fa. Sadam da ya ɗan haɗa rai ya faɗa wa Munira. Ƙawata ce, ba na son ganin ta tana shan ranar nan. Ka yi haƙuri minti ɗaya. Ok, ya amsa ƙasa-ƙasa yana jona wayarsa a caji. Munira ta buɗe murfin motar ta fito ta nufi inda Iman take. Da farko musu ta so ta sake mata, sai da ta ga Muniran ta ji haushi sannan kuma mai motar ya fara buga masu horn sannan ta bi ta. Sanyin AC ya ratsa ta sanda jikinta ya shige motar, ta mai da murfin ta rufe sanda Munira ke mita. Haka kawai ki tsayar da kanki a wannan ranar babu gaira babu dalili bayan ga abin hawa, ai tsayuwa a ranar nan sai dole. Ina yini? Ta yi ƙoƙarin gaida matuƙin motar ba tare da ta amsa mitar da Munira ke mata ba. Lafiya ƙalau 'yan mata. Harshen sai ɗan sarƙe bayan idanuwansa sun sauka a fuskar Iman da ke ciro jakar bayanta zuwa saman cinyarta ta gilas ɗin gaban motar. Gabansa ya ɗan faɗi, ya zuba mata idanu na wasu sakanni ba tare da ya iya ɗauke idonsa daga kanta ba. Tun da yake bai taɓa ganin halittar mace da komai ya ji, ta kuma tafi da imaninsa irin wannan ba. Wani irin kyau mai cika idanun mai kallo, abin da ya sa ya ɗan daburce har ya ƙara mata da kalmar 'yan mata kenan ba tare da ya sani ba. Kalmar kuma da ta ɗan ja hankalin Munira ta bi Sadam ɗin da kallo, don ta san ba ɗabi'arsa ba ce haka. Haka kawai ya samu kansa cikin rashin natsuwar da yake da tabbacin ya faɗa kogin soyayyar Iman ne farat ɗaya. Ya dinga satar kallonta lokaci bayan lokaci, har sai da Iman ɗin ta ankara ta kuma tsargu, tare da tuhumar kanta na meye za ta shiga motar wasu, ko da rana za ta kashe ta. Sai ya fasar, ya fara sako musu hira, yana kuma jan Iman ɗin. Wanne layi za mu shiga? Ya tambayi Iman ɗin kai tsaye. Idanuwansa na kanta ta cikin miro. Ya isa, a nan ma zan sauka, ta faɗa tana sake gyara jakarta. A'a, ai da kin bar mu mun cika saladar mu ko, ya faɗi yana ɗan sakin murmushi. Munira ma ta saki nata tana gyaɗa kai. Ai kuwa dai, a'a na gode, babu nisa zan ƙarasa da ƙafata. Bai sake cewa komai ba ya fara ƙoƙarin faka motar. Sannan ya saka hannunsa a aljihun gaban motar ya buɗe shi. Ya ciro rafa ɗin 'yan ɗari-ɗari sababbi ya miƙa wa Munira. Ba ta ta sa kati a waya. Ina ta ga waya, sai dai ta sha chocolate. Munira ta faɗa cikin sigar zolayar Iman tana miƙa mata kuɗin. Ƙememe Iman ta ƙi amsar kuɗin, sai ma ta soma takawa ta yi gaba abinta tana cewa sai gobe. Ni na san ba za ta karɓa ba, amma ka bar ni da ita zan kai mata gobe, ta ce da Sadam. Sai ya sauke ajiyar zuciya cikin kasala ya tada motar. Ban taɓa ganin yarinyar da ta yi min ba irin ƙawarkin nan ba. Ki shige mun gaba don Allah na mallake ta. Dariya Munira ta saki. Kar ka damu, in dai za ka saki kuɗi duk ba za ya gagara ba. Mayyar kuɗi. Ban san ina za ki kai son kuɗi ba Muni. Dariya ta sake, a'a ya Sadam, kuɗi fa abin so ne. Babu mai son.
Wahala ko talauci, ko aikin nan da kake yanzu ba kuɗin kake nema ba. Murmushi ya kawai don ya san wajen magana ba dai a kada Muniran ba. Gaba ɗaya shi yanzu hankalinsa ya tafi ga Iman. Ko da washe gari ta je mata da kuɗin makaranta, cewa ta ba za ta karɓa ba. Wallahi, har da ƙarin handset da ya siya ya ɗora mata a kai. Kusan faɗa suka yi da Iman ɗin akan hakan. Ita ta dage sai ta karɓa, ɗan uwanta ne, kuma babu daɗi mai da hannun kyauta baya. Yayin da Iman ɗin ta ce sam bata san wannan zance ba. Kawai daga haɗuwa da mutum sai ta karɓi abin hannunsa, ta ce waye ya bata ma a gida. Wani kallo Muniran ta yi mata. Au, daman duk 'yan matan da samari ke musu kyauta nunawa suke a gida, su ce wani ne ya ba su, kowacce ɓoyewa take ta yi amfani da su abinta. Ki karɓa kawai, don gaskiya ba zan iya maida masa ba, don ban san bayanin da zan yi masa ba. Ki riƙe, na baki kyauta tunda ba za ki iya mayarwa ba. To ni ya ba mawa, amma ba zan ajiye su har zuwa ran da za ki amsa. Ta faɗa cikin ɓacin rai tana zuge handbag ɗinta ta jefa su ciki. Zancen bikin ƙawayensu guda biyu da ke matsowa da aka zauna yi, shi ya raba gardamar, duk da haka Muniran ba ta sauko ba. Ko da aka tashi tun daga bakin gate ta lura da motar jiya ce ta zo ɗaukar Muniran, sai ta zame ta gudu, ta canza hanya ta shiga motar haya ta yi gida. Washe gari ta dinga mita da ƙorafi, Iman ɗin ta ce da ita, kada ma ki soma ɓata wa kanki rai, don Allah ba zan sake shiga motar wani a gida ba. Ba a sani ba, ta san da gaske take idan ta yi magana, don haka ba ta sake cewa da ita komai ba. Sai kumbure-kumbure da take mata alamun ta yi fushi. Dariya ta saki, kya yi ma ki sauko, amsar da Iman ɗin ta bata kenan. A natse ya ijiye almakashinsa saman keken da yake kai, sannan ya miƙe ya nufo inda Iman ke zaune saman wani stool tana fuskantarsa. Ganin ya doso ta sai ta ɗauke idanuwanta a hankali. Ya saki ƙaramin murmushin da ya sake ƙawata fuskarsa. Ya zauna saman wani keken da ke ɗaure da ita. Ya ɗora ƙafarsa ɗaya saman wata kujerar roba da babu kowa a kai. Shagon nasu yanzu babu kowa sai wani ɗan matashi guda ɗaya da ke ta faman ɗinki. Da alama masu kayan suna hanya ne. Ko ma bayan sanda ta shigo ɗin da yake cike da matasa.
Suna ta shirin fita wata bal ta abokinsu. Shi ɗin ne ya ce ba za shi ba, don ba wani abokinsa ba ne na kusa, saboda dama ba mutum ne shi mai tara abokai da yawa ba. Ban fiye son zuwan ki shagon nan ba, kina ganin dai yadda kullum yake cike da mutane. Ɗan turo baki gaba ta yi. To ya Al'amin, idan ka dawo gida inna ba za ta bari mu yi magana ba fa. Kuma lokaci yana ƙurewa, bikin gaba ɗaya saura 3. Idanu ya zuba wa lips ɗin da take turowar. Kamar ya kama ya tsotse haka yake ji. Sai ya ɗauki idanun nasa yana tattara kansa waje guda. Me yasa baki kira ni a waya ba? Sai ta fidda idanuwanta duka akan shi. Ka manta ne inna ta hana ni taɓa wayarta, ta ce ina ƙarar mata da kati. Haba da Allah, haba, ya za a yi a ce budurwa kamar ki aron wayar inna kike? Ai kin fi ƙarfin haka, wani idan ya ganki zai zaci babbar iPhone ke manya-manyan hawi kike riƙewa. Ya faɗa da salon tsokana. Kallon da Al'amin ya jefe ta da shi ya sanya shi jan bakinsa ya yi shiru. Kafataninsu sun san halinsa baya ɗaukar wargi, har ta da ogansu mai shagon. Wani lokaci kamar shakkar Al'amin ɗin yake saboda ƙwarjinin da Allah ya zuba masa. Uwa uba kuma mutum ne shi mai tsayuwa akan gaskiya. Idan ka ga ya dage kan abu, to idan aka yi zazzafan bincike shi ne mai gaskiya. Ba ni mu gani, ya faɗa yana miƙa mata hannu. Sai ta bi hannun nasa da kallo da ya nannaɗe hannun rigarsa zuwa gwiwar hannu saboda ya ji daɗin kallo. Cike yake da gargasa da jijiyoyin da za su shaida maka cikin jikinsa a murɗe yake, kuma ƙaƙƙarfan namijin duniya ne. Kunya ta kama ta sanda ta miƙa masa yankin atamfofin guda biyu. Ta ga ya janye hannunsa yana jan hannun rigarsa yana rufe hannayen nasa. Idanuwansa kuma na bisa fuskarta. Da alama ya ga kallon da ta bi shi da shi kenan. Murmushi ya saki sanda ta ja hijabinta ta rufe fuskarta. Yana ƙoƙari ya ga ya guje wa duk wani abu da zai sanya ta ji wani abu tattare da ita. Baya son ya raba mata hankali tun yanzu, ko ya yi cikakken wasa da hankalinta. Sai dai lokaci yana nan zuwa da zai mantar da ita kowa cikin duniya sai shi kaɗai. Tana miƙa masa ta sauka daga kan kujerar don ba za ta iya ci gaba da zama ba. Ƙawata za ta kawo ɗinki yaya, don Allah kada ka ce aiki ya maka yawa. Kar ta damu in dai ta wajen ki ta biyo. Sai ka dawo, ta faɗa tana masa sallama.
Bai amsa ba illa bin ta da yi da kallo. Kominta a natse kuma a tsare. Allah ya yi mata shi. Yana jin saura ƙiris ya fara tilasta ta sanya niƙab. Yana jin ciwo cikin ƙirjinsa da zuciyarsa. Duk sanda ta fito ko da makaranta ne, ya fi jin daɗi da samun natsuwa idan ya dawo gida ya same ta a cikin gida. Wani irin shauƙinta yake ji yana fusgarsa, har ta ɓace wa idanuwansa. Ya sauke ajiyar zuciya yana sauke dubansa ga ƙyallen atamfofin da ta bashi. Ɗaga kai ya a hankali ya dubi matashin da ke ta aikinsa. Yahaya, ka duba min atamfar nan don Allah, ka gaya min kuɗinsu gobe ko jibi. An gama, ya faɗa yana miƙewa tare da miƙa hannu ya karɓe su. Ƙarfe 4:24 wayar Inna ta kaɗa. Iman da ta kai jug ɗin da ta haɗa wa Munira lemu kicin ta dire da sauri ta dawo ta ɗaga. Tana amsa kiran. Munira ta tsammata kuma ita ɗin ce. Sai ta aje wayar tana jan babban hijabinta ta ɗora saman atamfar da ke jikinta, wadda Al'amin ya zauna ya ɓata lokaci sosai ya tsara mata ɗinki na gani na faɗa. Inna, zan leƙa waje na shigo da ita. Sai kin dawo, Inna da ke zaune tana ƙoƙarin gyara saitin rediyo ɗinta ta faɗa.
Masu sauraro, bari mu leƙa shashinmu na tallace-tallace mu karɓi wannan saƙon kafin mu ɗora da labarinmu. Assalamu alaikum uwana mata. Ina mata masu buƙatar ba da tazarar haihuwa, wato family planning. Ba sai kun je ana ɓuɓɓula muku jiki ana muku allurai wanda za su iya ba ku matsala ga lafiyarku ba, ko kuma suna zubar muku da jini, ko kuma su rikita muku al'adarku, ko kuma ku dinga shan ƙwayoyi wanda ba ku san da me aka sarrafa su ba. To ga abu mafi sauƙi, mun zo muku da maganin ba da tazarar haihuwa wato family planning namu na gargajiya wanda ba shi da illa ko kaɗan. Wannan maganin na family planning da muka zo muku da shi, wato ba da tazarar haihuwa, sirri ne guda biyu kawai za ki amfani da shi. Na farko, idan kina buƙatan ba da tazarar haihuwa na shekara ɗaya ne, za ki haɗiyi guda ɗaya ne, idan biyu ne, za ki haɗiyi biyu. Adadin shekarun da kike so, adadin wanda za ki haɗiya. Sannan kuma sai a baki wani zobe da za ki sanya a hannunki. Shi ma wannan zoben sirrinsa daban ne. A duk lokacin da kike buƙatar samun ciki ko kike buƙatar haihuwa, to za ki cire wannan zoben. To shi ne makarin wannan maganin. Don haka ba sai kin je ana ɓuɓɓula miki jiki ba, ko kuma ana saka miki wata roba wanda za ta iya cutar da ke, ko kuma ana baki ƙwayoyin da baki san da me aka sarrafa su ba. To akwai namu na gargajiya wanda za ki amfani da shi hankalinki kwance ba tare da ya cutar da ke ko ya cutar da lafiyarki ba. Sannan kuma cikin farashi mai sauƙi. Sannan shi wannan maganin ba a samunsa a kasuwa kamar yadda na saba gaya muku a koda yaushe idan na tallata muku magungunana. Dukkan magungunana da nake tallata muku ba a samun su a kasuwa, a wajena ake samu kai tsaye. Sannan muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Don haka idan ka yi odar maganinka, za mu aika maka har inda kake. Ga masu buƙatar maganin za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Sai kun zo.
Ƙarfe 4:24 wayar Inna ta kaɗa. Iman da ta kai jug ɗin da ta haɗa wa Munira lemu kicin ta dire da sauri ta dawo ta ɗaga. Tana amsa kiran. Munira ta tsammata kuma ita ɗin ce. Sai ta aje wayar tana jan babban hijabinta ta ɗora saman atamfar da ke jikinta, wadda Al'amin ya zauna ya ɓata lokaci sosai ya tsara mata ɗinki na gani na faɗa. Inna, zan leƙa waje na shigo da ita. Sai kin dawo, Inna da ke zaune tana ƙoƙarin gyara saitin rediyo ɗinta ta faɗa. Tana son ta kamo Freedom Radio don jin shirin Mu Ƙyaƙyata kafin 5 na yamma ta yi. Slippers ɗinta ta zura ta tako zuwa soron gidansu. Gab da za ta fita shi kuma yana ƙoƙarin shigowa. Saura kaɗan su yi gware. Ta ja da baya tana yarfa hannu tare da yamutsa fuska. Abin da ya taimaka ƙwarai wajen fitowar dimple ɗinta duk sanda ta motsa fuskarta. Yayin da shi kuma ya ja da baya yana ƙare mata kallo. Yana iya hangen yadda ta yi wani kyau duk da cikin hijabi take. Yana jin shi ɗaya ne a duniya yake iya ganin kyanta.
Ko da cikin lulluɓi take, kuma a kanta kaɗai yake da wannan baiwar. Ina za ki je? Ƙawata ɗin nan da za ta kawo maka ɗinki zan shigo da ita. Koma ciki, sai ya koma da baya ya ƙwala wa ɗaya daga cikin almajiran gidan kira. Ya ce ya duba layin, idan ya ga wata baƙuwa tana neman gidan nan ya shigo da ita. Ya dawo ya zarce ɗakinsu, sannan tuni Iman ta koma ciki, duk da ta so ya bar ta ta je da kanta ta shigo da ita. Sai dai ba za ta iya musa masa ba. Ba jimawa sai ga sallamar Munira. Iman ta fito da sauri suka runguma juna cikin murna, kamar waɗanda suka jima ba su ga junansu ba. Kai tsaye suka faɗa ɗakin Inna. Cikin girmamawa ta gaida Inna. Innar ta amsa mata sannan ta miƙe ta fice zuwa ɗakin Malam. Da tun ɗazu dama take son shiga ta gyara masa kayan sawarsa. Ta bar su su biyu cikin rumfarta. Hajar Ibrahim Khalil. Munira ta faɗa wa Iman wadda ke ta ƙoƙarin zuba mata lemu da abinci. Bayan ta ƙare wa falon nasu kallo. Munira Suleiman, yau dai ga ni a gidanku. Na ga ran da za ki zo ni ma nama gidan. Hararta ta yi cikin wasa. Ai ba zuwa na kika yi ba, kawo ɗinki ne ya kawo ki ko? Eh, duk da haka, inda hakan ne ma ai da shagon zan tambaya na kai musu direct. Da ƙyar ma fa yaron da kika aika ya gano ni. Ta faɗa tana ɗaukar lemun ta kai bakinta. Na zo fita muka ci karo da Yaya Al'amin, shi ya ce na koma ya tura Sa'idu. Ajiye lemun ta, yau dai zan ga Yaya Al'amin da zancensa ya cika mana kunnuwa. Aka hana mu sakat. Ya Al'amin ɗin nan mai shagon tsauri da takura. Hala ku biyu Inna ta haifa kawai. Kai ta girgiza mata tana murmushi. Mu uku ne kawai, akwai Yaya Sadiq. Amma ban taɓa ji daga bakinki ba. Zamanta ta gyara saman kujera. Bar shi wannan, ba mu cika shiri da shi ba. Ɗan dariya Muniran tai suka ci gaba da casa hirarsu. Har ta soma ba ta labarin bikin wata cousin ɗinta da za su fara, wanda sauran kwana 3 ne da na ƙawarsu Amina, wadda ta kawo ɗinkin ankon ta yanzu. Yadda take ta ba Iman labarin bikin da yadda aka tsara komai ya tabbatar mata tana matuƙar ji da bikin, har ta zolaye ta da haka. Ke ba dole ba, kin san manyan mutanen da za su halarci bikin. Inda na ji daɗi ana gobe dinner ɗin Amina za a yi kamu. Ran dinner ɗin Amina ranar event ɗin gidan su ango za a yi, ba namu ba ne. So babu lallai na je. Washegari ne za a tashi bikin gadan-gadan. Wai ita Aminar dinner za ta yi? Eh mana, wannan atamfar ai ita za a saka ranar. Taɓa baki Iman ta yi saboda ita duk wata harkar dinner ba zuwa take ba. Ba ta damu da ita ba. Ko da ta damu ɗin ma ta san da ɗabi'ar gidan ba ce ba. Babu mai barinta. To ina jin babu ni a zuwa. Saboda me? Ya Al'amin zai hana ki ko? Dariya ta kubce wa Iman. Au, sharri za ki masa har kin yi tafsiri ma. Ita ma tana dariyar ta amsa mata. Eh to ai na san ƙarshen zancen kenan. Ni dai ba dan yayanki ba ne Allah cewa zan yi da wata a ƙasa. Wannan tsanani da ɓoyo haka. Bari ma dai ya shigo in ga ya yake ya Al'amin ɗin. Maganarsa sai ta ɗan shige Iman ɗin. Don haka tana dariya ta miƙe. Ya ma fa shigo gidan amma kin ji shi shiru. Bari na duba ko ya gama na masa magana. Ta faɗa tana ficewa. Ta manta ba ta ɗauki hijab ɗin nata ba. Tun daga bakin ƙofar ɗakin nasa ƙamshin turarensa ke kara kaina, ya cika sauran gaba ɗaya. Ta ja numfashi sosai ta shaƙi ƙamshin. Tana matuƙar son ƙamshin turarensa. Har yau kuma bata taɓa jin kowa da irinsa ba. Babu abin da yake kashewa kuɗi sosai wajen siyansa irin turare. Knocking ta ya ce a shigo. Ta tura ƙofar a hankali. Idanuwanta suka sauka a kan shi. Yana tsaye gaban madubi yana ajiye kwalbar turaren da ya gama fesawar. Yana ƙoƙarin ɗora hula saman kanshi. Ya yi kyau cikin shadda ruwan makuba. Ɗinkin zamani da ya fidda samartakarsa zalla, kyan da Allah ya ba shi. Ta cikin madubin ya kafe ta da idanuwa. Abin da ba ta so sai da kau da kanta tana cewa, "Yaya ta iso tun ɗazu tana jiran ka." Ga ni nan fitowa, wani waje za ni na tsaya ne na shirya gaba ɗaya. Kar na saɓa alƙawari. Ya faɗa yana ɗaura agogon hannunsa. Sai ta gaza tafiya ya ci gaba da satar kallonsa. Har ta fuskanci haka. Ta basar da zancen sabida wani iri da take ji da ganin kwalliyar da ya yi ɗin. Ya ina za ka da yammar nan? Sai da ya gama ɗaura agogonsa tsaf sannan ya amsa.
Akwai wani da muka haɗu da ya ce na kai takarduna, wala Allah idan da rabo zan samu scholarship tunda suna da hanya. Allah ya sa a dace, ta yi masa addu'ar da har cikin ranta haka yake. Amin ƙanwata, na gode. Ta ɗan yi murmushi sannan ta miƙe ta nufi hanyar waje. Cikin tattausar muryar sai ya sallama cikin falon. Munira ta ɗaga kanta daga danna wayarta da take yi tana amsa sallamar. Wow, bakinta ya motsa ta furta kalmar ƙasan zuciyarta. Ta gyara zamanta sanda suke magana da Iman. Karɓo min fura wajen Inna. Ta amsa da to sannan ta miƙe ta fita zuwa wajen Innar. Ɗakin ya ɗan yi shiru sai ya ƙarasa kujerar da ke daga bakin ƙofa ya zauna a hannun kujerar. Cikin fara'a gami da mutuntawa Munira ta gaida shi. Ya amsa kada ran kada ham. Sanda Iman ɗin ta dawo da furar a kwaf ta miƙa masa, ita ma ta koma ta zauna. Sai da ya fara kurɓar furar a hankali cike da natsuwa, sannan ya ce, "Mu ga kayan." Sai ta ɗauka ledar ta ajiye masa a gabansa. Ta fidda kayan tana masa bayani. Bai ce komai ba har ta gama yana shan furar shi. Sai da ta kammala daidai sanda ya gama sha ya miƙe da kwaf ɗin a hannunsa. Imani, ki ɗauka ki aje a wajenki, idan zan fita jibi ki tuna min. To yaya, ta amsa masa sanda yake fita. Wow, wannan shine ya Al'amin. Ba don wani abu ba da na saka kai wallahi. Harara Iman ta ɓalla mata. Ba za ki yaudarar min yayana ba, saboda na san bai da kuɗin da za ki tsaye da shi takara. Dariya ta saki, tabbas abin da ke cikin zuciyarta kenan. Sai dai ba za ta iya fitowa kai tsaye ta gaya wa Iman ɗin ba. Ta ko'ina Al'amin ya kai namiji. Abu ɗaya ya rage shi, rashin 'ya'yan banki masu yawan gaske da za su maishe shi wani. Amma ban da haka, tabbas gawurtacce kuma isasshen namiji ne. Yanzu haka maganar ci gaba da karatunsa ce ta fitar da shi. Iman ta ɗan ba ta labari. Allah sarki yayanmu, Allah ya ba da sa'a, amin. Iman ta amsa mata. Daga haka suka faɗa wata hirar. Tana daga zaune gefen katifar da ke shimfiɗe ɗakin Iman. Bayan ta karɓi ɗinkunanta da suka yi kyau sosai wanda Al'amin ɗin ya yi mata. Wayar tana hannunta tana ta danne-danne. Da yake gwana ce ƙwarai ita ɗin wajen danna waya. Shi ya sa babu inda ke mata wahalar shiga loko da saƙo na kowace irin waya. Ki yi sauri don Allah mu je kada mu samu layi. Munira ta ce da Iman wadda ke shiryawa za su wuce gidan ƙunshi. Saboda gobe za a fara bikin ƙawar tasu. Na gama ai, hijabi kawai zan saka. Ta faɗa tana ware gogaggen hijabinta mai kyau. Ki wa Allah ki aje hijabin nan, wallahi wajen 'yan gayu ne sai ki sa a dinga mana kallon tara saura kwata. Ko kamar nawa mayafin ne ki saka, tunda kin ga dai babba ne kuma ba shi da shara-shara. Iman ɗin ta buɗe baki za ta yi magana Munira ta dakatar da ita. Na san yanzu za ki kawo karatun ya Al'amin, goben ma kenan haka za ki yi. Murmushi kawai Iman ta yi don kamar ta shiga zuciyar tata. Maganar Al'amin ɗin ya hana ta saka mayafai za ta yi mata, sai ta aje hijabin ta buɗe ma'ajiyar kayanta. Ta ciro daga cikin sabbin lafayar da ya Gana ta bata wata 'yar uwar mahaifiyarta har guda biyar masu azabar kyau da tsada. Kai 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 ke, kin ga kyan da ta yi miki kuwa? Masha Allah. Da ana musayar kyau Allah da tuni na karɓa naki na haɗa ki da nawa.
Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Sannan kuma akwai baƙar shu'uma, ita ma mahaɗin sirrin ce, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki.
Ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari.